Za a iya dakatar da ita ba ta cikin sauƙi ba, ba da bama bamai ba, ba da kashe shugabanni ba, har ma ba da umarnin Iran ita kanta ba. Wannan shine tsarin da wasu ke cewa ya bayyana dalili da yasa wannan yaƙi ba shi da maɓallin kashewa kwata-kwata. Bayan rugujewar rundunar Saddam Hussein a cikin kwanaki 11 a shekarar 2003, manyan hafsoshin Iran sun kalli abin da ya faru, suka cimma wata fahimta cewa rundunar soja mai tsari guda tana mutuwa idan aka sare mata kai. Ma'ana, gwamnati, musamman ma ta 'yan juyin juya hali ko kuma gwamnati ta dictators, tana mutuwa yayin da aka kashe shugabanta. Saboda haka a shekarar 2005 Janar Muhammad Jafari na IRGC ya tsara abin da aka fi sani da Mosaic Doctrine. Manufarsa ita ce a rarraba rundunar zuwa sassa 31, ɗaya ga kowace lardinta, tare da baiwa kowane sashe damar ci gaba da yaƙi da kansa ba tare da dogaro da cibiyar shugaba ba ko kuma umarnin shugaba. A cewar wannan bayani, kowace rundunar lardi tana da headquarter nata, ma'ajin makamanta, tsarin leƙen asirinta, umarnin gaggawa da aka riga aka tanada. Kowace tana umarnin gaggawa wanda already an tanadar mata da gurfanar da shi. Waɗannan umarnin za su fara aiki ne idan sadarwa ta cibiyar tsakiya ta yanke, ma'ana idan shugaba ya mutu wanda ke kula da rundunonin nan. Ba sai an jira umarni daga Tehran ba ko jagoran juyin hali ba ya yi magana. A cewar masu wannan ra'ayin, abin da ke kunna tsarin shine rashin samun umarnin tsayawa daga yaƙi. Ma'ana, wayannan rundunonin suka fara yaƙi to sun ta yi kenan, babu wanda ya dakatar da su. Rahoton ya kuma yin ikirarin cewa a ranar 20 ga watan Fabrairu, Isra'ila da Amurka sun kai hari kan cibiyoyin jagorancin Iran a wani farmaki da suka kira Operation Epic Fury. An kuma yi wannan zargin cewa Ayatollah Ali Khamenei ya mutu a harin nan a lokacin da suka yi wannan harin, yayin da hanyoyin sadarwa suka lalace sakamakon hare-hare da Amurka suka kai da haɗin gwiwar Isra'il. A cewar wannan labarin, rundunonin larduna 36 wanda already Iran sun ware sun ci gaba da kai har saboda tsarin yadda ya tanada a cewa in dai aka kashe shugaba, to wa'annan rundunonin su 31 kurum ba ta wuta za su ta yi akan mai kowa da wabi. Shi yasa aka kasa tsaye da Iran gabaki ɗaya. Kai har sai da ta kai ta kawo ma an kuma ana ikirarin cewa Hamas ma, wacce Iran ita ta tallafa wa na tsawon shekaru da dama, ta buƙaci Tehran ta rage hare-hare kan ƙasashen makwabta saboda irin lugudan wutar da ta dinga yi tana zana ƙasashen Larabawa. Shi a ƙarshe mai rubutu wannan labarin marubucin ya yi nuni da cewa wannan na nuna wani sabon saɓani ne a cikin abin da ake kira Axis of Resistance. A ƙarshe marubucin ya yi hujjar cewa matsalar ba wai Iran ba ce ba ke cin nasarar yaƙi ba, amma a cewar tsarin da aka gina ta ne ya kai ta matsayin da take yanzu. Shi isa a komai nata tsarin da aka zo mata ya bambanta da kowace ƙasa. Saɓanin a Libya, yadda aka kashe Gaddafi shikenan komai ya tsaya, aka kashe Saddam Hussein komai ya tsaya. To ita kuma Iran ta yi learning ɗin komai, ta gane cewa fa sai fa ta canza salo abubuwa su tafi yadda suke so. Shi isa tun da aka kashe Imam Ayatollah Khamenei aka dinga kashe general na sojoji da dama, wanda ma har muke ganin cewa Iran ya ake musu haka ne. To sai an ɗora ta ne akan system ɗin da kowa za ka kashe. Already akwai wanda nan take ya san shi zai bi wannan gurbin, kuma akwai hukumomi waɗanda ko babu waɗannan za su ci gaba da wanzartar da aiki, ci gaba da tafi da harkoki yadda ya kamata.
Dama na gaya muku Isra'ila za ta kai ma ƙasar Iran hari, to ta tabbata. Yanzu haka Isra'ila da ƙasar Amerika suna shirin za su kai ma ƙasar Iran hari. Wannan harin kuma da suke shiryawa, za su kai shi ne zuwa nuclear power plant da duk wani infrastructure, wato abubuwan da ke da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam na yau da kullum. Wato nuclear power plant shi ke ba ƙasar Iran wutar lantarki, irin su babban birnin Tehran duka sun tsara za su zo su katse masu wutar lantarki, irin su bridge, irin su hanyar jirgin ƙasa da sauransu, makarantu, asibitoci. To nan ne su gama shirya su kai target. Iran kuma ta ce musu idan suka kuskura su aikata wannan kuskuren, to duk wani refinery da ke Gabas ta Tsakiya, duk wani refinery, kun san a kaf duniya refinery da aka fi ji da su, wanda su ne ke riƙe da kiɗin tattalin arzikin duniya kamar Gabas ta Tsakiya. Refinery na farko, refinery da ke ƙasar Saudi Arabia, Aramco, na biyu na UAE, na uku wato na Kuwait da su Qatar da su Bahrain da sauransu. Iran ta sha alwashi sai ta mai da su toka. Babu wani sauran daga kafa, sai ta yi rugu-rugu da su. Daga zarar hakan ta faru, kusan mene zai faru a duniya? To tattalin Amerika ya riga ya kare. Tattalin Amerika ya riga ya kare. Ni a tunanina ba za su yi kuskura su kai wannan harin ba, saboda sun sha shiryawa za su kai hari idan Iran ta barazanar ita ma za ta masu irin wannan ɓannan da za su yi ke su fasa. Amma mu jira mu gani. Me ra'ayinka akai? Kana ganin za su kai harin koko za su tsorata? Allah ya sa mu dace.
Gidan talabijin na CBS na Amurka ya tabbatar ma manema labarai cewa Ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila na shirin ƙaddamar da wani ƙazamin hare-hare akan ƙasar Iran da ya kama daga kan tashoshin wutar lantarki da kamfanoni na tace man fetur da ƙaddarori dai masu ƙarfin gaske. A tunanin gwamnatin Amurka, in ta kai wannan harin shine zai karya lago na gwamnatin Iran, kuma zai tilasta Iran dole ta dawo teburin sulhu da ƙasar Amurka, ko ku a'a, Iran ɗin ma ta faɗi gaba ɗaya. Wanda bayanan nan sun tabbatar da haka, kafafen yaɗa labarai banda CBS ɗin da dama sun buga, kuma an ce shugaba Trump na Amurka yana ƙoƙarin aiwatar da hakan cikin 'yan kwanaki 1 zuwa 2 masu zuwa, kuma baya son ɗaukar lokaci, abin ya ɗauki lokaci. Sai dai gwamnatin ƙasar Iran ta hannun minista harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya gaya ma gidan talabijin na Almayadin English cewa duk wani hauka na ƙasar Iran, Amurka na da maganin shi. Duk wani hauka na ƙasar Iran, Amurka na da maganin shi. Kuma ya gaya ma gidan talabijin ɗin na Almayadin English da Al'arabiya cewa muddin Amurka, sama da shekara 30 baya Iran na da wannan shirin a ƙasa, to muddin Amurka ta kai hari kan kadarorin man fetur da wutar lantarki na Iran, to duk wani kamfanin man fetur da ke Kuwait, da ke Bahrain, da ke ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Saudi Arabia, da tashoshin wutar lantarkinsu da duk wani abu da suka mallaka, shi ma sai ya yi ƙasa. Yanda nasu ya ƙasa da Isra'ila, yanda nasu ya lalace, su ma haka za su lalata na ƙasashen gaba ɗaya. In na Iran ne kaɗai aka lalata, to duk wa'innan ƙasashen sai sun lalata, saboda Amurka na da hannun jari a ciki, kusan wasu ma da dama ita take da mallakin su. Saboda haka in ka duba tsarin nan da ake
Hamas ta amince za ta ajiye makamanta, sannan kuma a sa hannu a wato yarjejeniyar Board of Peace ta shugaban Amurka Donald Trump. To amma menene zai biyo baya idan har Hamas ta yadda ta ajiye makamai? Kamar yadda ka sani dai, tun a watan Oktoban shekarar bara, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da wani sabon ƙuduri da ake ce Board of Peace, wanda ƙasashen duniya za su rattafa ma hannu, musamman ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya, domin tabbatar da zaman lafiya a zirin Gaza da sauran ƙasashen Gulf. Wannan Board of Peace ɗin dai yana son ya zama wato kishiya ce ga Majalisar Ɗinkin Duniya, domin kuwa duk aikace-aikacen sulhun da rikicin duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya take yi ta hanyar diplomasiya, to Board of Peace ɗin Donald Trump su wa'innan aikace-aikacen ne zai kwaikwaya. Babban atisayen da Board of Peace ta shugaba Donald Trump ta sa a magaba shine batun zirin Gaza, sannan kuma da irin rawar da shi shugaba Donald Trump ya taka domin dakatar da wato farmaki tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Yahudu, wato ƙasar mamaya. Duk da cewa dai a zahiri shi Donald Trump din ya ayyana tsakaita wuta tsakanin ɓangaren guda biyu, amma dai ƙasar Yahudawa tana nan tana ci gaba da kai har rashin imani da gurguzu a zirin Gaza. To maganar ta taso a halin yanzu. Ƙungiyar Hamas mai fafutukar kare haƙƙin rajin Falasɗina da suke zirin sun ce a shirye suke da su yadda makamansu su zauna lafiya, amma dai da sharaɗi idan dai har wato sojojin mamaya na ƙasar Yahudu za su kwashe ina su ina su su fice daga zirin gabaki ɗaya. Amurka ne ta goyi bayan wannan ƙuduri da buƙata ta ƙungiyar, wanda suka nemi cewa suna son su ji ta bakin ƙasar Yahudu. Duk da dai a halin yanzu ƙasar Yahudawa ta Isra'ila bata ce komai ba tattare da buƙatar ta ƙungiyar, amma dai wani kusa a gwamnatin shugaba Donald Trump na fadar White House ta Amurka ya tabbatar da cewa idan dai har ƙasar mamaya ta bijire ma wannan shawari na watsar da makaman ƙungiyar Hamas da kuma ficewar sojojin mamaya daga zirin Gaza, to tabbas shugaba Donald Trump ba zai ji daɗi idan har ƙasar mamaya ta sa kafa ta shure wannan buƙata ba. To amma sai da al'ummar duniya suna ganin cewa har yanzu tsuguni bata ƙare ba a lamarin zirin Gaza, kasancewa ko bayan ayyana zaman lafiyar da shi shugaba Donald Trump ya a shafin shi na X na Twitter biyo bayan wata muhawara da wani sulhu da aka gabatar. To ƙasar Yahudu fa tana nan tana ci gaba da kai har-hare zuwa zirin. To ya ake gani yanzu idan ƙungiyar Hamas ta aje makamai ga baki ɗaya? Shin zai tabbatar da zaman lafiya a zirin na Gaza? Ko kuwa dai za a laɓa ne ga wato barewa a harbi karsana? Ku ci gaba da bibiyar mu domin yin bincike akan hali da kuma makomar zirin Gaza da wannan ƙungiya mai fafatuka da kuma ɓangaren Yahudawa. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya daga zirin Gaza na yankin Palestine. Allah ya samu dace, na gode.
To jama'a, da dumi ta ƙasar Iran ta mayar wa Amurka da Isra'ila martani mai matuƙar zafi da tabbatar musu da cewa za su yi matuƙar dana sani muddin suka yi abin da suke ƙoƙarin ko suke tunanin za su yi. Idan ba ku manta ba, kwanan baya Netanyahu ya kai ziyara a Amurka, inda ya zo ya zazzauna da mutane da wanda suke jagorantar yaƙin da ake yi Da waɗanda suke so a yi a ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, inda ya ƙi ya zauna da mutanen da ba sa so a zauna a daina yaƙi da ake yi da Amurka da Iran. Ya zauna da su BTX, dama su already kowa ya sani su ne suke son wannan yaƙin, inda ya sa su, ya ziga su, ya ƙara faɗa musu, ya kawo musu shawarori da dabaru yadda za a koma yaƙi da Iran, yadda kuma za a yi nasara akan Iran. Dabarun da suka kawo shine suna shirin duk wani guri da ya shafi manya-manyan gurare na ƙasar Iran, da wuraren wuta, ruwa, kamfani, gurare dai masu mahimmanci na ƙasar Iran, idan za su kai hari yanzu su kai muggan hare-hare a gurin. Sai na biyu, ya kawo shawaran da cewa idan za a kai harin yanzu, za a yi haɗaka ne tsakanin Amurka da Isra'ila a kai hare-haren, ba kuma hari ɗan kaɗan ba. Sai na uku, an ƙara kawo shawaran za su roƙi ƙasashe irin su Azerbaijan, Pakistan, Iraki da sauransu, za su roƙe su da su hana ƙasar Iran wucewa da kayayyakinta da take siyarwa ta ƙasa. Ya sun dai kakkawo dabarunsu na irin wanda za su like wanda za su sa wa ƙasar Iran, za su sa mata matsi wanda dole sai ta zo an zauna zaman sulhu da ita. Sai na huɗu kuma, sun zo sun ce za su karɓe duk wasu kuɗaɗen da suke waje na ƙasar Iran, za su riƙe su wai su raba wa 'yan ƙasar Iran. Ka ji makaryatan banza. So sun manta da wani abu. Wai ƙasar Iran kun manta da kun sa mata takunkumi na tsawon shekara 40. Shine yanzu kuke tunanin ku sa mata na kwana ɗaya, kwana 2? Wanda kuka saka na tsawon shekara 40 da wani abu da kusan 7 ba su sajuda ba, ba su yi give up ba, ba su faɗi ba. Shine kuke tunanin za ku samu su wani takunkumi na kwana ɗaya ko kwana 2 ya yi aiki akan ƙasar Iran? Yanzu tana iya sayar da kayanta ma duniya. Ƙasashe da yawa suna so su zo su sai kaya hannun Iran saboda kyansu da kuma arhan da suke da. A baya kuma ba wanda ya san Iran tana da wannan abubuwan. Ta sha lokacin da ba a sayan komai daga gare ta, bale yanzu da tana iya bi ta wuce a ƙasa ko da ba a so, kuma ta sayar da abin da take so ta dawo. Ba ta yi give up ba a wancan lokacin, sai a wannan lokacin ne kuke tunanin ƙasar Iran za ta yi give up? Duk ba wannan ba. Martanin da ƙasar Iran ta mayar musu shine mai matuƙar zafi, kuma dama an zo gurin da nake so. Ƙasar Iran ta ce a wannan lokacin idan har ƙasar Amurka da Isra'ila suka yi wannan kuskuren, to Amurka ta sani ƙasar Iran za ta saka ƙasar Isra'ila cikin bala'in da bata taɓa shiga ba. Za ta karɓi makaman da bata taɓa karɓa ba. Ta ce kuma ba ita kaɗai ba, duk ƙasashen da suke zagaye da ita, wanda duk aka yi amfani da military base nashi, ya shirya wa karɓin bala'in da bai taɓa karɓa ba. Kuma dama wannan gurin nake so a zo. Dama ina so a ce an dawo faɗan nan kuma ƙasar Isra'ila tana cikin faɗan nan. Inda nake so a zo kenan, kuma an riga an zo. So ƙasar Iran ta shirya musu fiye da yadda suke tunani. Duk yadda suke tunanin za su iya defeating ɗin ƙasar Iran, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda Allah ne yake tare da Iran, Allah yake taimakon ƙasar Iran. Maganan suna so sai sun dakatar da because mighty ɗin ƙasar Iran, makaurin da take tashan makamin nuclear da me da me, duk in ka lura da wannan yaudara ce kawai. A'a, mulkin ƙasar ne, dukiyar ƙasar ce, abubuwan ƙasar ne da ba sa samun komai daga gare su. Daɗin daɗawa, mashigar Hormuz ba sa samun komai. Wannan ɗacin abun ne yake kuntata musu su Amurka. Ita kuma Isra'ila tana kallon in fa da ƙasar Iran a doron duniya, to ba za ta taɓa kafa Greater Israel ba. Wannan shine magana. So Allah yake tare da Iran, kuma duk abin da za su yi ba za su taɓa nasara ba. Kuma martanin da Iran ta ce za ta mayar, su sun san za ta mayar musu, saboda sun san idan ta faɗa sai ta yi. Wannan shine. Allah ya samu dace. Za mu jira mu ga menene Amurka za ta yi. Mu riga mun san martanin Iran dole ne sai ta yi. Sai dai mu jira mu gani shin Amurka za ta iya yin abin da suka ce za su yi din. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
A jama'a, a yi mana following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Akwai tsakanin wato duniya, ƙasashen duniya, akwai irin bashushuka wadda manyan ake karɓan kuɗi a daga manyan ƙasashen duniya, ko kuma a karɓi kuɗi daga Bankin Duniya. Amma duk ƙasar da take da tattalin arziki, ƙarfin tattalin arziki, ana iya karɓan kuɗi a hannunta, inda Pakistan a baya ta karɓi rancen kuɗi daga ƙasar China, wato wajen dala biliyan 1.4 Ta karɓa a baya-baya. A yanzu dai da ƙasar Pakistan ta yi kasafin kuɗinta na wannan shekarar, inda ta fitarwa da China kuɗin da China take binta wajen kasafin wajen $1.4 billion, wato kwatankwacin wato adadin dala kenan, inda Pakistan ta biya. Sannan kuma ƙasar China ta yaba wa Pakistan wajen jajircewa da yunkurin biyan wannan kuɗin. Sannan kuma ana tunanin cewa Pakistan za ta iya sake karɓar rance daga ƙasar China nan gaba kaɗan, sakamakon cewa ta tabbatar ƙasar China ta tabbatar da cewa Pakistan tana zaune lafiya kuma tana gudanar da al'amuranta cikin lafiya, cikin natsuwa da kwanciyar hankali, babu wani fitina, sannan harkokin kasuwanci suna ci gaba. To shi yasa dai yanzu ƙasar China take so, ba ma ita Pakistan ne, China take nuna Pakistan idan har tana buƙatar karɓan wani rance fiye da wannan ma suna tare, babu wani abu, kuma su ci gaba da hulɗar harkar kasuwanci. Bayan nan ma harkar tsaro da sauransu, tsakanin China da Pakistan akwai kyakkyawan alaƙa sosai. Pakistan tana da ƙarfin harkar tsaro, ɓangaren tsaro Pakistan tana da tsaro sosai, shi yasa suke da alaƙa sosai daga wajen China. To Allah ya sa mu dace. A yi following ɗinmu, a yi liking, a yi sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci.
Gwamnatin Najeriya za ta cire tallafin lantarki bayan cire tallafin man fetur da irin jin daɗi na roman demokuraɗiyya da 'yan Najeriya suka sharɓa sanadiyyar cire tallafin man fetur ɗin, ko kuma azaba da ukuba wanda 'yan Najeriya ne kaɗai za su iya bayyana muku halin da suke ciki. To yanzu ma gwamnatin Najeriya ta ƙara tura ƙudurinta na zare tallafin lantarki a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Ku zo mu duba wannan rahoto. Ministan lantarki a Najeriya, a wata sanarwa an tabbatar da cewa za a zare tallafin lantarki a faɗin ƙasar tarayyar Najeriya. Amma fa a farkon shekarar 2027 ɗin nan mai kamawa. Kamar yadda ya kuka sani, 'yan ƙasar suna ci gaba da kokawa da tsare-tsare da manufofi na gwamnatin shugaba Tinubu mai kalmasasshiyar hula, wa'inda suke cewa wa'innan tsare-tsaren sun sha bamban da tausayi, jin kai da sanin ya kamata, kamar yadda wasu 'yan ƙasa suke cewa. To kwatsam sai ga ƙudurin batun zare tallafin lantarki wanda ya biyo baya, wanda 'yan Najeriya da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu. Wasu na ala son barka, wasu kuma suna ala wadarai. To amma dai an ce ina amfanin baɗi bare. Duk da cewa ba a wannan shekarar ta kakar 2026 da muke ciki za a sutale tallafin lantarkin ba, amma dai yanzu ana sa ran ƙasa da watanni 5 ne zuwa 6 suka rage kamin zare tallafin lantarkin ya fara aiki. 'Yan Najeriya wasu suna fatan canjin sauyin gwamnati domin dakatar da wato wannan gwamnati ta mai Renewed Hope daga inda take, ko kuma a sake bata dama ta zarce domin ci gaba da ɗanɗana ma 'yan Najeriya kalar roman kalan miyar gidansu. To amma dai a matsayinku na 'yan Najeriya da masu Najeriya fatan alkhairi, shin wani tasiri da alfanu kuke gani a cikin batun sutale tallafin lantarki biyo bayan wato mitoci masu ƙayyade wutar da 'yan ƙasa suka sha da gwamnatin ta rarraba, bayan kuma gwamnati ta lashe aniyar sai kowa ya mallaki wannan na'ura da ake cewa prepaid meter a faɗin ƙasar? Kuma wannan tsari da an bullo da shi ne wai domin warware basussukan da suke tsakanin masu wutar lantarki da gwamnati da kuma inda suke amfana da ita, wato kwastomomi ko in ce 'yan ƙasa. Daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, suna John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Mu haɗu da ku a ɗan akwatin comment section domin mu ji ra'ayinku. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, a yi following ɗinmu, a yi liking, a yi sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labaru masu inganci, irin waɗannan labaru masu inganci da ke faruwa a duniya gaba ɗaya. Jama'a, kun san siyasar duniya kuwa? Siyasar duniya wato sai mutum ya yi nazari sosai akan abin da yake faruwa. Kun ga shigowar mutane daga Morocco zuwa suka tsallako suka shiga ƙasar Spain. To akwai alamar tambaya sosai akan wannan abin da ya faru. Ka san cewa Morocco, ita Morocco ta yi recognizing ɗin Israel a matsayin ƙasa. Tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi recognizing ɗin wato Israel.
Kuma American tana tare da Morocco 100%, sakamakon cewa Spain a baya ta fita daga NATO, ta bar NATO, ba ta cikin NATO, sakamakon cewa abubuwan da ake yi, yadda ake tafiyar da NATO, babu gaskiya a cikin lamarin. Spain shi yasa ta fita. Sannan kuma daga baya Spain tana supporting ɗin wato ƙasar Iran 100%, tana supporting ɗin wato ƙasar Iran. Duk abubuwan da suke faruwa tana fitowa tana bayyana wa duniya kai tsaye tana supporting ɗin ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Amurka tana fahimtar wannan abubuwan gaba ɗaya, shi yasa take so tunda Spain ta fita daga NATO, ta ya za ta bullo mata yadda za ta wargaza ƙasar Spain kamar yadda take wulaƙanta sauran ƙasashe haka. Shine ta yi amfani da wannan dama, ta yi amfani da Morocco. Su ko Morocco sai suka yi amfani da jama'a, mutanensu, aƙalla wajen mutum 50,000 ko sama da haka, suka yi tattaki, suka tsallaka ruwa, suka zo suka shiga ƙasar Spain da gudu fa. Amma polisa wanda suke Spain sun kasa tare wannan mutane, sakamakon cewa mutane suna da yawa suka shigo ƙasar Spain. Da suka shigo Spain ɗin kuma suka bazama cikin wato Spain, a cikin city na wato city ɗin kenan suka shiga, suka bazama sosai, suna ta yawace yawace, suna ta ihu, suna har ma ƙone-ƙone wasu motoci suke ƙonawa. To kaga me ma'anar wannan abu? Ma'anarsa za su tada zaune tsaye, wato ana zaune lafiya, za su tada wato fitintunu kawai a cikin ƙasar Spain. Sakamakon cewa idan kuka duba za ga akwai wani bidiyo, gashi nan bidiyon, ga bidiyon nan zan sa muku shi, kun gan shi. To bidiyon kaga yadda suke shiga cikin wato cikin shagunan mutane suna ta ebe kayayyaki. A haka za su tada rigima, wato za su tarwa da Spain tashin hankali wadda su rasa ma ta yaya abin ya wannan, amma sun san cewa kawai wannan yi musu shi aka yi. To kaga wannan kai tsaye mutum ya yi nazarin siyasar duniya ya san cewa kawai ƙasar wato ƙasar Amurka ce ta haddasa wannan al'amarin, sakamakon cewa Spain ba ta tare da NATO, tana kuma supporting ɗin ƙasar Iran. Sannan kuma Spain in ka duba tana kusa da Turai ne, ita dai ɓangaren Turai take. To shi yasa ya mata wannan, suka yi mata wannan shirin. To amma dai Spain, shugaban ƙasar Spain ya fito ya bayyana kai tsaye shi ma abin da ya faɗa kenan, amma ya ce zai yi gaggawan ɗaukan mataki akan wani abu tun kafin ya wuce gwana da. To Allah ya sa mu dace. A yi following ɗinmu, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci.
Sojojin juya juya halin ƙasar Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps of Iran, sun yi gargaɗi wa ƙasar Amerika da Isra'ila akan yunkurin da suke yi na kai musu hari a vital infrastructure, wato muhimman wurare a ƙasar Iran. Za su rusa musu saboda suna so su yi amfani da wannan daman wannan karon, suka ce saboda su murƙushe kasuwancin ƙasar Iran. Suka ce sun yanke hukunci duk wani muhimmin energy infrastructure za su rusa shi na ƙasar Iran. Suka ce wannan ne kaɗai zai rusar da ƙasar Iran saboda su samu su kifar da gwamnatin IRGC, kamar yadda suka faɗi. Sai dai su ma sojojin juya juya halin suka ce idan ƙasan Isra'ila da Amerika suka yadda suka yi wannan kuskuren, to su kuma abin da za su yi shine duk wani muhimmin wurare a ƙasan Isra'ila za su yi ƙoƙari su rusa shi. Sannan kuma duk wani muhimmin wurare a ƙasashen Larabawa wanda yake dangantaka da ƙasan Amerika, is affiliated to ƙasan Amerika, yana dangantaka da ƙasan Amerika, shi ma za su kifar da shi, za su yi laga-laga da shi, za su rusa shi. Suka ce wannan saƙonsu. A bisani Secretary Treasury na ƙasar Amerika Scott Bessent ya ce duk wani dukiyan ƙasar Iran wanda suke ƙasashen duniya gaba ɗaya za su yi ƙoƙari su kwato su, su tattaro shi ya zama yana ikonsu, saboda za su ɗauki wannan dukiyan su ba wa 'yan ƙasan Iran, su ba wa 'yan ƙasan Iran, ba wai gwamnatin ƙasan Iran ba, kamar yadda ya faɗi.
Wato wannan karon ba faɗan the end ne tsakanin ƙasan America, Isra'ila da ƙasan America, Isra'ila versus Iran. Wannan faɗan ƙarshe ne. Saboda idan kuka iya tunawa, satin da ya gabata ko kuma kwana 3 da ya wuce, shugaba, wato Prime Minister ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai ziyara a Washington DC, inda ya gana da muhimman mutane, manya-manyan mutane, wanda ya gana da shugaban ƙasar America, ya je ya same shi sun tattauna, ya gana da Secretary of War Pete Hegseth, ya gana da US Secretary wato Marco Rubio, da kuma sanatocin da suke goyon bayan ƙasar Isra'ila. A cikin tattaunawa da suka yi, sun tattauna ne akan yadda za su yi joint operation, wato yadda za su haɗa kai su kai hari ƙasan Iran, za su haɗa coordinated operations, wato haɗa kai tsakanin ƙasan Amerika da Isra'ila wurin kai hari ƙasan Iran. Suka ce wannan karon akwai strategy, wasu dabarun da suka kawo na ƙoƙarin yadda za su tafiya da yaƙi ɗin. Kaɗan daga cikin dabarunsu na farko shine suna da niyan cewa za su rusa Pickaxe Mountain, wato new nuclear facilities na Pickaxe Mountain, wanda suke tunanin cewa a Pickaxe Mountain an sa uranium enriched centrifuge more than 100 a cikin wannan Pickaxe Mountain din. Suna tunanin cewa ƙasan Iran wai a nan ne za ta kera makamin nuclear. Sannan kuma a cikin dabarunsu da suka ce za su yi amfani da kinetic means, wato za su yi amfani da bombs da missile wurin ƙoƙarin rushe ƙasan Iran. Na uku kuma za su yi amfani non-kinetic means, wato za su yi amfani da economic pressure, wato za su karya tattalin arzikin ƙasan Iran. Ta yaya? Shine suna roƙon ƙasashe kamar guda shida zuwa bakwai. Akwai Turkmenistan, akwai Azerbaijan, akwai Iraki, akwai Afghanistan, akwai Pakistan, akwai Turkey, akwai Iraki. Wayannan ƙasashen ne za su roƙe su akan cewa su daina barin ƙasan Iran tana fidda motocinta ta ƙasa, ta land, wurin sai da kayayyakinta ko kuma shigo da kayayyakinta ƙasan. Hakan idan sun yi amfani da shi, suna gani ƙarshen ƙasan Iran ya zo. Ba san cewa wannan Allah ne kaɗai yake taimakon su, shi kuma Allah ne yake bada abinci ai. Ba abin da za su iya yi, wallahi ba abin da za su iya yi wa ƙasan Iran. Iran Allah yana taimakon su ne, ba ƙarfin su ba ne, ƙarfin Allah ne. In an ce maka ƙarfin Allah, an gama komai. Ba abin da za ka iya in dai Allah yana cikin yanayin ka, zai taimake su kuma za su yi nasara insha Allah. Muna musu fatan alheri insha Allah. Lokaci ya wuce da wani zai ɓata naka, shi ya yabi nashi, kuma ya ce mu yan arewa mu bi shi. Obasanjo ya ce ya yi da national zaɓen Atiku a matsayin mataimaki. Wannan lokaci ya wuce. A da ne za ka ce ga abin da kake so yan arewa su bi ka, amma yanzu yan arewa idon su ya buɗe. Kai kana ɓata namu, kai kuma kana yabon naka, kuma ka ce mu bi naka. Haba, duk lokacin da ga cewa Atiku Abubakar ko so ɗaya bai taɓa zagin Obasanjo ba, ya faɗi aibin shi, ce yayi kaza, yayi kaza. Amma kai kullum in ka je gidan jarida baka da wani aiki, a Atiku yayi kaza, Atiku yayi kaza, Atiku. Shi kuma bai taɓa faɗin magana marar daɗi, bai taɓa faɗin aibin ka ba. Wannan ya nuna mana cewa Atiku mutumin kirki ne, kuma wallahi za mu zaɓe shi. Duk yanda za ka yi sai dai ka yi. Wannan karon lokaci ya wuce da wani zai zo daga wani wuri ya zo yana ɓata namu, yana zagin namu, yana cin mutuncin namu, mu ɗauki namu mutumin banza, kai kuma ka ringa yaba naka. Shugaban ƙasa ana zargin shi da drug, you understand, da drug, ana kiran shi ma drug baron, amma baka taɓa magana akan shi ba. Ana zargin shi da cin hanci, shine wanda ya fi kowa cin hanci na uku a duniya, baka taɓa faɗin magana akan shi ba. Babu irin zargin da ba yi wannan shugaban ƙasan, abubuwan da yake, shine chief corruptor, corruption. In dai corruption ne, he the most corrupt president in the whole world, shine na uku according to corruption index, ita ta bayyana cewa shine na uku. In fact, abubuwan da ake zargin wannan shugaban ƙasan baka taɓa rubuta letter kai addressing ba. Amma kullum Atiku, kullum Atiku yayi kaza, Atiku yayi kaza, a'a, Atiku na yi regretting ɗaukan shi, a'a, Atiku ya ba miliyan 5 wa Gali na Abba, Gali na Abba ya mutu, yana raye baka faɗi gaskiya ba saboda ka san ƙarya kake yi. Haba Obasanjo, lokaci ya wuce ai. Yanzu mutane sun waye, especially mutanen arewacin Najeriya sun gane cewa Atiku shine the best. Sun gane cewa Atiku ne ya fi dacewa ya zama shugaban ƙasar nan. Abin da kake so ka yi, mun gane lissafin ka fa. Obasanjo abin da yake so ya shine yana so ya kautar da hankalin mutane ne.
Yana so ya koma yana zagin Atiku Abubakar, mutane su ji cewa ba sa son mutane. Zai iya convincing ɗin mutane, wayansu kaɗan daga cikin mutanen kudancin Najeriya, amma yana gaya ma ko mutum ɗaya ba zai iya convincing a arewacin Najeriya ba, saboda mutanen arewacin Najeriya, they are well informed akan siyasa, sun fahimci siyasa fiye, sun fahimci in wannan abun siyasa ne, sun gane siyasa ne. Ai mun gane kana cin mutuncin Atiku, kana ɓata mishi suna ba don komai ba, saboda kana so ka goyi bayan naka, wato kana so goyi bayan Bola Ahmed Tinubu. Kana ta zagin mutum, amma mutum bai taɓa maida maka martani ba, ya maida kai baka san me kake yi ba, ka tsuho baka san ka tsuho ba, ka kai shekara 92 amma har yanzu kana zagin shi, bai taɓa maida maka martani ba. In ya maida maka martani ma ba zagi ba, yana ƙaryata abin da ka faɗi ne, saboda duniya ta san ƙarya ne. Amma Obasanjo, kullum ka hau mambari zagin dan kai dai dan arewa kawai shine manufanka. Kowa ya gane fa, in arewa ne baka so fa, in arewa ne baka so, kana so yan kudu su ci gaba da mulki. Mun gane ka. Kuma 2027 za mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. Yan arewa 95% namu za mu zaɓi Atiku Abubakar ne, shine gaskiya kawai. Duk yanda za ka ɓata sunan shi, wallahi sai dai ka ɓata, amma wallahi shi za mu zaɓa.
Kamar yadda shekaran jiya shugaba Donald Trump na Amurka, 29 ga watan da muka fita, watan 7 na Julai, ya tabbatar da za su kai mummunan hari ƙasar Iran. To jiya 31 ga watan da muka fita na Julai ya kaddamar da wannan harin, kuma dama inda ya ce za su hara shine cibiyar matatan mai na Iran da kuma cibiyar wutar lantarki na Iran. Kun ga abin ya tashi da kan yaƙi ya fara komawa mugunta. Wannan al'amari ne wanda ya fara keta dokokin yaƙi. Jamhuriyar Musulunci yau 1 ga wannan watan da muke ciki na Augusta, watan 8, sun fitar da sanarwa da sassafen nan cewa za su rama wannan harin. Ƙawayen Amerika kamar su Qatar, su Dubai, su Bahrain, su Dubai, su United Arab da su Saudiya su kwana da shirin karɓan harin ramuwan gayya wanda su ma za su kai. Wannan harin za su kai shi ne kan mai uwa da wabi, wato su ma za su hari cibiyoyin matatan man wa'innan ƙasashe, za su hari cibiyoyin wutar lantarki, kayayyakin more rayuwa. Yaƙin ya fara canza salo kamar yadda nake gaya muku a yanzu haka yaƙin ya fara canza salo. To alhamdulillah, masha Allah, ni na ga yadda Amerika za ta yi ta kare wa'innan ƙawayen nata. Na ga yadda Amerika za ta yi ta kare wa'innan ƙawayen nata a halin yanzu. Jama'a, yaƙin fa yin shi za a yi da gasken gaske. Yanzu za a yi yaƙin da gasken gaske, cewar sakataren harkokin wajen Iran. Yanzu za a yi yaƙin. Kun san na gaya maku jiya 31 ga wannan watan shugaba Donald Trump ya kaddamar da hari kan matatan man Iran da kuma cibiyar wutar lantarkin Iran gabaki ɗaya. To yanzu yau ɗin nan 1 ga wannan watan da muke ciki, shugaban rundunar juyin juya halin Iran ya yi magana za su kaddamar da harin ramuwar gayya kan mai uwa da wabi kan ƙasashen da suka ba Amerika dama suka kafa sansanin sojin Amurka. Yanzu wa'innan ƙasashen da kuke gani kamar irin su Qatar, su Kuwait, su Dubai, su Jordan, su Bahrain, su kuka da kansu a yanzu magana da nake ciki. A kowane lokaci ya ce su fuskanci su tsammani abin da ba su tsammani a kowane irin lokaci. To wannan step ɗin da ma muke so a je, kun ga a yanzu sai mu ga yadda shugaban Amurka Donald Trump zai ba wa'innan ƙasashen kariya. Kun ga a yanzu ne za su ɗanɗana kuɗansu, a yanzu za su yi kuka, za su yi baran neman taimakon shi, kuma ba zai iya masu komai ba. Wallahi na gaya muku, yanzu muna jiran dukkan wani rahotanni da zai fito. Amerika sun yi nasu jiya, yanzu kuma muna sauraron rundunar juyin juya hali za ta kaddamar da nata. Kamar yadda kuke gani, kayan aiki ne suka fara fitowa.
Ƙasar Isra'il wato da ƙasar Amerika da wasu ƙasashe wanda suka haɗa da irin su Saudiya, Jordan, ciki har da Najeriya na ƙoƙarin kaiwa wasu munanan har-hare zuwa ƙasar Iran. Me yasa ku ji na ce har da Najeriya? Najeriya ta shiga ciki ne a wanda cikin mutane guda 14, ko in ce ƙasashe 14 da ƙasar Saudiya ta kira aka yi zama da su domin a ga an yi dume yiwuwa wajen buɗe hanyoyin Bab el-Mandeb da Strait of Hormuz, wanda Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta saka hannu a wannan yarjejeniyar, za ta ba da duka wannan gudunmuwa wajen a ga an yi wannan abin. To buɗe Al-Mandeb da Strait of Hormuz ba zai taɓa yiwuwa ba sai idan an ragargaza Northern Iran, wanda yanzu haka ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il suka ɗau alwashin su za su rugurguza duk wani power plant, bridges, gas site da duk wani.
Gurin da ake gadarar yana shigarwa ƙasar Iran kuɗi. Za a bi a ragargaza shi, za a bi a walakanta shi domin a cin mata ƙarfin da za a iya wargaza wannan Strait of Hormuz ɗin, sannan a je a yaƙi mutanen Houthi su kuma da suka rufe Bab el-Mandeb, wanda suka hana Saudiya safaran kowane kalar mai. To a gaskiya a wannan yaƙi wanda ɗazu Ghalibaf yake maganan cewa su fa suna claiming victory a wannan yaƙin, amma kuma sai ga wannan abin ya taso. Kuma shi kansa Donald Trump ɗin ya fito a jarida Fox News yana gayan cewa za su ragargaji duk wani guri mai amfani ko duk wani guri mai fa'ida na ƙasar Iran, wanda hakan ya sa mutane ke jin ɗari-ɗarin cewa wannan karan tun da kaga alliance ɗin nan ta yi ƙarfi, to America za ta yi hari ne, mummunan hari wanda tun da aka fara yaƙin nan ana tsammanin ba a taɓa yin wani hari wanda ya kai shi ba. Mu dai anan babu wani abin da za mu ce sai dai Allah ya kare Iran, Allah ya raba ta da sharrin makiya.
Jama'a, kamar yadda rahotanni ke fitowa yau 1 ga wannan watan na Agusta da muke ciki, Amerika sun umarci sojojinsu da ke base base, wato sansanin sojojinsu gaba ɗaya na yankin Gabas ta Tsakiya, Qatar, Evil, United Arab, UAE da sauran su Dubai, su Saudiya, su daina amfani da wayoyi ma a hannunsu, sakamakon wai ta nan Iran suke samun bayanan sirri da suke kaddamar da hari kai tsaye zuwa sansaninsu na sojojin yankunan. Yanzu haka suna tattara wayoyinsu gabaki ɗaya suna killacewa guri ɗaya, saboda wai ta nan Iran suke samun bayanan sirri. Akwai wani bidiyo na musamman zan samu ga yadda Amerika suke ƙarya akan an kai hari an kashe sojojinsu, cewa guda uku aka kashe ko guda huɗu. Wallahi bari wa gani, bidiyo ne wallahi wallahi complete sojojin Amerika da aka kashe a Jordan, harin da Iran sa kai yau kwana 4 da ya wuce. Wallahi sun kashe sojoji kusan mutum 600 sojojin Amerika suka kashe. Amma kusan Amerika sanarwar da suka fitar cewa mutum uku ne kwata-kwata aka kashe, wallahi ƙarya ne. Zan sa muku bidiyo ku kalla.
Kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Amurka da ɓangaren Isra'ila sun rawaito wani babban shiri wanda ƙasar Amurka ke yunkurin yanke matakin haɗin gwiwa tsakaninta da Isra'ila domin ƙaddamar da sabbin matakin soji akan cibiyoyin makamashi wanda ke cikin gidan ƙasar Iran, wanda wannan al'amari ana yunkurin gabatar da shi ne a ƙarshen mako. Yayin da a ɓangare guda shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa masu shiga tsakanin da tattaunawa daga ɓangaren ƙasar Iran suna matuƙar ɓata masa rai sakamakon yadda suke saurin sauya magana akai-akai. Waɗansu rahotanni da kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Amurka sun bayyana yiwuwar gabatar da wani shiri inda suka ambata cewa ƙasar Amurka da Isra'ila suna yunkurin gabatar da wani haɗin gwiwa wurin ƙaddamar da sabbin matakin hare-hare a kan cibiyoyin makamashin cikin gidan ƙasar ta Iran. Sannan ana hasashen wannan mataki wanda ƙasashen guda biyu za su yi haɗin gwiwa gurin aiwatar da shi zai kasance zai faru a ƙarshen mako. Zuwa wannan lokaci da nake kawo muku wannan rahoto dai babu wata sanarwa da ƙasar Amurka ko kuma daga ɓangaren ƙasar Isra'ila wadda ke tabbatar da an gama aiwatar da wannan shawara. Zuwa yanzu dai batun ya kasance a matakin tattaunawa ne kaɗai kafin a zartar da matakin aiwatarwa a nan gaba. Idan har aka aiwatar da wannan mataki, masana na hasashen cewa wannan mataki ka iya ƙara ta'azzara rikicin da ke gudana a yankin Gabas Tsakiya tare da hana ko kuma dagula matakan da ake fatan samu domin cimma sulhu tsakanin ɓangarorin rikicin. A cikin wani rahoton daban, shugaban ƙasar Amurka Trump ya nuna rashin jin daɗinsa game da abubuwan da suke kasancewa tsakanin Amurka da masu tattaunawa na ɓangaren ƙasar Iran. Trump ya furta hakan ne a yayin gabatar da wani babban taron ministoci wanda ya gudana a Camp David. A cewarsa, shugaban na Amurka Trump ya zargi masu gabatar da ganawa da kuma tattaunawa na ɓangaren ƙasar Iran da cewar suna ɓata mai rai sannan suna bashi ciwon kai kasancewar suna hanzarin sassauya maganarsu akai-akai. Trump ya ƙara da cewa babban abin da ya fi bashi haushi shine yadda masu shiga tsakani, ma'ana masu gabatar da ganawa tsakaninsu da Amurka, suke musanta waɗansu manya-manyan batutuwa wanda aka tattauna da su a yayin zaman, wanda ya bayyana cewa batutuwa ne masu muhimmanci kuma wanda an shafe tsawon sa'o'i ana ja'in ya tattaunawa da kai ruwa rana a kansu, amma daga baya ƙasar Iran sai ta fito ta ayyana cewa ba a gabatar da wannan ganawa akan waɗannan al'amura ba. Sai dai a ɓangare guda rahoto ya danganta wannan sabon kalami na Trump a matsayin abin da zai ƙara kawo sabon takun saƙa da kuma rashin jituwa tsakanin Amurka da ƙasar Iran, musamman a lokacin da ake gabatar da shirye-shiryen neman Sasanci da kuma hanyar da za a bi domin warware takaddamar da ke tsakanin ɓangarorin guda biyu. Zuwa lokacin da nake kawo muku wannan rahoto ne, ƙasar Iran a ɓangaren ta bata fidda wani sabon rahoto ko kuma sabbin matakan mai da martani akan wannan zargi da ya fito daga bakin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. Babbar tambaya ta dai a gare ku masu kallo a wannan wuri, shin kuna ganin akwai yiwuwar samun sasanci tsakanin ƙasar Amurka da Iran a cikin wannan dambarwa da ke gudana, ko kuwa dai rikicin zai ci gaba da kamari ne? Me ra'ayinka?
To, mun samu nasarar dakatar da Tomahawk. Wannan sabon missile ne da Amerika suka ƙirƙira, suka yi ta ma duniya farfaganda. Kun san su a duniya komai nasu yafi na kowa ne. Wannan missile ɗin da kuke gani, sun yi farfaganda sama da shekara 7 da suka ƙirƙire shi, cewa duk inda aka aike shi ba karkace sai ya je, babu wani makamin da ke iya tsaye da shi. Suna ma yi mai kirari da aljani. To, a shekaran jiya 29 ga watan da muka fita na July, Trump ya barazanan kaddamar da mummunan hari akan Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran, kuma da wa'annan makaman ya amfani. An yi ittifaki ma Amerika guda 3,000 kacal suka ƙirƙira irin wannan makamin, saboda duk ɗaya yana cin maƙudan kuɗi dala miliyan 2 kafin a ƙirƙire shi, kuma yana ɗaukan shekara 2 kafin a ƙirƙire shi, wannan makamin da kuke gani. To amma a shekaran jiya, a jiya da suka kaddamar da hari a ƙasar Iran, sun harba makamin nan, abin da aka yi tufaki sun harba kimanin guda 200 da wani abu. Amma kuma alhamdulillah, Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar dakatar da wannan makamin kusan guda 150, kusan guda 150. Ku tuna fa na gaya muku a baya cewa su fa Iran su kaɗai suke da alhakin kula da sararin samaniyansu. In aka kawo masa hari, babu wata ƙasa da take tallafa masu, babu wannan ƙasan. Amma idan Iran za su harba missile zuwa Isra'ila ko zuwa Jordan ko zuwa Bahrain ko zuwa Dubai ko zuwa Saudiya, sai ka samu dakarun kowace ƙasa, Kuwait, Qatar, Bahrain, Jordan ɗin, sun harba makaman sararin samaniyarsu domin kakkaɓa wa'innan makamin ta Jamhuriyar Musulunci. Amma cikin ikon Allah, duk da ƙanƙantar makamin Jamhuriyar Musulunci wanda suke amfani da shi, ku tuna akwai makamin da Iran suke amfani da shi wanda jirgi ne mara matuki, aka ce bai kai daraja dala 1 ba ma, bai kai darajar dala 1 ba ma wanda suke kirkiran shi. Wannan ƙarfi ne daga Ubangiji, iko ne daga Allah. Alhamdulillah, muna ƙara godiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon Jamhuriyar Musulunci.